Jama'a masu kallon mu a cikin wannan tasha ta PMB, wato Politics and Business, da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri, a cikin wannan majalisa ta 'yan jarida, shirin da wannan gidan talabijin na PMB ke gabatarwa a kowane yammaci makamancin wannan. A yau ma muna tare da waɗanda za mu tattauna mu taune dangane da abubuwan da suke faruwa. A yau ne dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe wato 17 ga watan Yuli na kowace shekara ta zama ranar waiwaye, waɗanda abin da ake cewa adon tafiya. A waiwaye na ƙoƙarin kare haƙƙi da tabbatar da ganin cewar ana kula da waɗanda ko dai yaƙi ya ɗaiɗaita, ko wani bala'i ya ɗaiɗaita, ko dai wani abu, ko kuma wani rashin adalci da aka yi ma wasu a doron duniyan nan. Shi yasa wannan majalisa ta keɓe wannan rana domin ta taya su alhini da halin da suke ciki, domin fito da su daga ƙangin rayuwa da suka shiga ko kuma suka samu kansu a sakamakon abubuwan da suke faruwa dangane da irin cin mutunci da cin zarafi da kuma wani lokaci wasu abubuwa da suke faruwa na tursasawa da musgunawa da rashin yin adalci a tsakanin al'umma. Shi ya sanya Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe wannan rana domin ya zamanto rana ce da za a yi waiwaye a gane irin wace gudunmuwa ce za a yi bayar domin tabbatar da samun nasarar kare haƙƙin ɗan adam a duk inda yake a doron duniya. A bisa haka ne muka gayyaci wasu waɗanda za su tattauna a cikin wannan majalisa domin tabbatar da ganin cewar sun lalubo bakin zaren ta yadda za a tabbatar da samun nasarar kula da kuma kariya da kuma tabbatar da yin adalci ga irin waɗannan mutane da suke shiga cikin ƙangi, wanda na bayyana waɗanda sukan samu kansu a cikin wannan hali, walau saboda sakamakon yadda yaƙi ya ɗaiɗai da su, ko dai yadda suka samu kansu a cikin wani hali liƙaƙayi saboda wata masifa ko wani abu da ya faru da su a doron duniya. Don haka wannan ranar muka gayyaci Aminu Ɗahiru domin ya shigo wannan majalisa ya ba da gudunmuwarsa kamar yadda ya saba. Malam Aminu Ɗahiru, barka da zuwa wannan majalisa.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To sai kuma na biyu shine wanda shi ma kun saba ganin fuskansa a wannan gidan talabijin na PMB, wato Abubakar Bello, wanda ya saba ba da gudunmuwar sosai. Muna maka marhabin lale.
To madalla, sannu masu kallon mu.
To akwai kuma wani wanda za mu kira sananne ƙwararre a fannin shari'a, malami, babban malami ma, farfesa, shehin malami kenan a jami'ar Maiduguri, wanda yake tare da sashen koyar da shari'a na wannan jami'a. Za mu ci gaba da ƙoƙarin lalubansa a ta kafan ta hanyar salula domin mu nemi sanin irin gudunmuwan da zai iya bayarwa domin tabbatar da samun nasara. To amma kafin mu yi dace mu same shi akan waya, ganin cewa kila akwai matsalar network abin da ake ɗan fama da shi a ɗan tsakanin nan. Me yawa kila Aminu za ka iya furta wani abu kafin mu same shi domin ya ba mu shimfiɗa akan wannan babban al'amari da muka gabatar a wannan majalisa a yau?
To ƙwarbai, zan iya cewa wannan mabdu'i abu ne mai matuƙar muhimmanci mai kuma tasiri. Musamman ma idan aka yi la'akari da wato yanayin yadda ake tauye haƙƙin al'umma. Musamman akan abin da ya shafi wani lokacin za ga wani idan yana da ya samu ta dama sai da ganin kamar shi ya fi kowa. Wanda ke kuma abin ba haka yake ba. Kuma misali idan muka ɗauki shi kan addininmu na musulunci ma kansa, wato addini ya nuna cewa shi ɗan adam, wato musamman ma ce wannan mumini, to mutum ne wanda yake da matuƙar karamci, yake kuma da matuƙar muhimmanci, yake kuma buƙatar wato a ƙara mutuncinsa da kuma kulawa ta musamman.
Haka al'amarin.
To kaga kamar yadda shi Kamal yake magana cewa wannan rana tana da matuƙar muhimmanci, abin ma da ya sa kai kanka haka ɗauke ta zama maka maudu'i kenan. Kuma sannan ya yi nuni akan cewa duk mutumin da ya shiga cikin wata matsala irin wannan, walau dai kamar gudun hijira sakamakon wani ibtila'i ko wani abu masifa irin haka, to yana buƙatar samun agaji na musamman. Kuma abin da ya sa kenan a ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana. Kuma wannan rana muhimmancin ta dusan ta zagayo za a dinga yin kamar biki ne na musamman.
Domin a dinga tunawa da al'umma, musamman waɗanda suka shafi irin wanda suke shiga cikin irin wannan yanayi na cin zarafi ko kuma irin matsaloli irin wannan, da ga cewa shin yaya ake kula da mutane waɗanda suke buƙatar irin taimako don a kare mutuncinsu ko kuma wasu haƙoƙinsu da sauransu. Shin ana bin kadin abin? Ina ne ake samun matsaloli? Ina ne suke bin abin a kan ƙa'ida? Sannan wani irin gyara ya kamata a yi? Wani irin tsare-tsare ya kamata a sake kawowa ko kuma a inganta domin a ga cewa ana kula da wannan al'amari? Na ɗaya, ya ba da misali kamar yanayin yadda 'yan gudun hijira halin da suke ciki. Mun san cewa ba a Najeriya ne kaɗai ake da 'yan gudun hijira ba. Akwai 'yan gudun hijira a sassa daban-daban, musamman guraren da ake yawan fuskantar yaƙi da kuma guraren da irin ambaliya ko kuma wani matsala, wata annoba ta zo ta yi sanadiyar sa suka rasa wato muhallinsu. To irin wannan za a ga cewa dole sun kauce sun koma wani guri na musamman, kuma sun koma can wani gurin za a ga sun zama 'yan gudun hijira. Wanda yake kuma tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna cewa mutum ko da tafiya zai wani gari a matsayin domin ya ga ya tsira da ranshi saboda wani bala'i da ya koro daga da ƙasarsa, to bai kamata ya fuskanci tsangwama da cin zarafi ba. To haƙƙi ne na wannan ƙasar ta kula da lafiyarsa, sannan kuma ta bashi matsuguni, sannan ta bashi duk wata kula da ta kamata. Ba zai yiwu ba a ce wani bala'i misali ya kore ka Najeriya ka tsallaka Nijar, shikenan gwamnatin Nijar da ta ganka ita ba ruwanta da kai, ita kashe ka, ko kuma ta ce ta ma bari ta wulaƙanta, ko kuma ce bari ta koro ka daga inda ka fito, inda an san cewa ba wai daɗi fito da kai daga ƙasar ka ba, ga masifar ta fito da kai, to kana buƙatan a samu maka kula ta musamman. Kuma abin da ya sa kenan shi kan wannan sashe na Majalisar Ɗinkin Duniya yake ta ware wani ɓangare da ke kula da irin wannan matsaloli, da ke kuma yake sa ido a sauran ƙasashe, musamman ma irin ƙasashe masu tasowa irin Najeriya, waɗanda suke ba su riga sun ci gaba ba. Dan yawanci za ga irin wannan masifin sun fi yawa a ƙasashen da ba su ci gaba ba da kuma ƙasashen da suke tasowa. Za kuma idan wannan abin ya faru, yawanci al'ummar da suka ƙoƙarin kaucewa wannan masifa, ko dai su koma wata ƙasa take makwabciyar wannan ƙasa ce, ko kuma ga ana ta ƙoƙarin tsallakewa ana zuwa ƙasashen da suka riga suka ci gaba, saboda ana ganin can ne za a fi samun ɗauki da wata gudunmawa da wata abubuwa makamantan haka. Kusan dalilin kenan. To don haka ina ganin wannan rana tana da matuƙar muhimmanci, wannan rana tana da matuƙar amfani ga al'umma musamman, kuma tana buƙatar cewa ita kanta ba Majalisar Ɗinkin Duniya kaɗai ba, wato duk ƙasashen duniya su rinka karamta wannan rana, kuma a rinka bata kula ta musamman, sannan kuma a rinka samar da kulawar da ta kamata ga masu buƙatar taimako, musamman ma 'yan gudun hijira, sakamakon irin halin da suke fuskanta da buƙatar kuma ganin cewa sun samu kulawar da ya kamata. Da haka ina ganin wannan haƙƙi ne da ya rataya akan su kansu gwamnatocin akan cewa su samar da kulawa ta musamman da ta kamata domin a ga cewa wayannan mutane suna samun kulawa.
To, Abubakar Bello, kana jin ka dai fahimci inda aka dosa. To, akwai abubuwa na ƙoƙarin kare haƙƙi da 'yancin ɗan adam wanda yake ina ga shi a kansa ne ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe wannan rana domin tabbatar da kare haƙƙoƙin al'umma da kuma ɗaukar matakan kare su daga shiga cikin wani ƙangi, kuma tare da tabbatar da yi musu adalci akan al'amarin da ya shafe su, walau yaƙi, walau wani dalili daban da ya sanya suka samu kansu a cikin wani hali na rashin jin daɗi ko makamancin haka. Ta ake ganin za a iya taimaka, wannan rana za ta taimaka domin tabbatar da kare haƙƙin ɗan adam a doron duniya?
To lallai alhamdulillahi, wannan rana wato rana ne ta tunatarwa wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware saboda a tunatar da al'umma, musamman waɗanda suke zaune a ƙasashen da ake fama da yaƙi da wasu masifun da yake birkita tunanin ɗan adam. Musamman a nan Afirka akwai masifu, muna da masifu kala-kala, nau'i daban-daban a Afirka wanda yake faruwa a kan ɗan adam. Akwai masifa ta yaƙi.
Abubakar Bello, kana cikin bayani ne sai kuma muka same shi a layi.
Eh, to ina magana akan wato nau'uka na masifu daban-daban. Musamman mu a nan Afirka akwai masifu da yawa da ya shafi yaƙi. Wani lokaci za ka ga yaƙi ne zai faru, za a kashe maza, mata su gudu da yara ƙanƙanana su nemi inda za su shiga. Kamar mu da muke arewa maso gabas, mun ga yaƙin Boko Haram da ya faru a shekara ta 2014. Mun ga yadda mata suka tururuwa suka shiga Yola, Aka ajiye su a sansani. Lokacin da suka shigo, Yola tana da sansanin gudun hijira ɗaya ne, amma sai da aka buɗe wasu guda huɗu ya zama biyar, saboda yawan al'umman da suka zama gudun hijira. Kuma dukkansu 'yan gudun hijiran nan yawanci mata ne da kuma yara ƙanƙanana. To a lokacin da suke guduwan nan, akwai waɗanda suka faɗi a hanya, akwai waɗanda suka mutu a hanya, akwai waɗanda tsabagen tashi hankali da suka iso Yola suka birkice, sun rasa ma ina suke. Akwai waɗanda yunwa ne ta addabe su. To masifun da ya zo ya taru da aka kai su sansani don gudun hijira, wani ma bai taɓa sanin mene sansanin gudun hijira ba. Idan ka je ka same su, wasu kuka suke yi, wasu a wajen suka mutu, wasu dama sun zo da suna da hawan jini, hawan jini ya zo ya tashi da wasu abubuwa. To a wannan lokacin akwai kuma mutane a gidansa, uba ya yi haka, yara sun yi haka, uwa ta yi haka, ba a sake an haɗu ba saboda akwai waɗanda suka shiga Kamaru. To da tashi hankali ya kai tashi hankali, akwai wasu mutane ƙwararru da suka zo, wasu ma baturai ne, an zo ana lallaɓa su, ana jan hankalinsu, ana ƙoƙari a kwantar musu da hankali saboda su manta da abun da ya faru a baya. Za ka ga a cikin dabarun da ake yi musu, ana karantar da su. Wani lokaci har kiɗe-kiɗe ake buɗe musu, su tashi su yi rawa don kawai su manta da abubuwan da ya faru a baya. A ba su abincin da ya kamata su ci, abinci mai kyau, a ba su tufafi, a ba su wajen kwanciya, a ba su ruwan sha, a gyara musu wajen kwanansu, a sa musu wuta, a sa musu fanka, a sa musu AC, babu abun da ba a yi musu. To irin waɗannan ƙoƙari ne Majalisar Ɗinkin Duniya take magana a kai. Idan abu ya faru da mutane, suka tagayyara, suka shiga wata masifa da tashi hankali, idan suka tsira da ransu, sai a samu a lallaɓa su, haƙƙinsu, a gaya musu maganganu masu kyau, a nuna musu soyayya da ƙauna, a ba su tufafi mai kyau su sa a jikinsu.
a kare musu
Saboda na tuna a lokacin da gwamna da matansa suna zuwa sansanin gudun hijira a yi bukukuwan sallah da su, haka bukukuwan Kirsimeti. Gwamna yakan ɗinka ma 'yan gudun hijira kayan sallah, a zo a yanka musu shanu, a kawo kiɗe-kiɗe, su yi rawa, su ci abinci, ga kaji.
Kamar suna garinsu.
Kamar suna garinsu. Ka gane, a sake kuma a gaya musu maganganu masu kyau saboda hankalinsu ya kwanta, saboda hankalinsu ya dawo a jikinsu, su manta da abubuwan da ya faru. To irin waɗannan abubuwa ne Majalisar Ɗinkin Duniya take kwaɗaitar da mutane idan kun ga abu ya faru. Kun san akwai masifu da yawa da yake faru. Yanzu ko gefen Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina da suke fama da matsalar bandit ɗin nan, akwai waɗanda aka saci mazajensu kuma ba su dawo gida ba, an kashe su. Matan nan da aka bar suka zama widows da kuma yara da suka zama orphans. To waɗannan irin su ne ana son gwamnati ta zama tana da wasu mutane da za su shiga waɗannan lunguna, a samu mutane na a tambaye su menene damuwansu. Ko ba a tambaye su ba, daga ka gansu ka san menene damuwansu. Na ɗaya cikin damuwansu shine yunwa, ba su da abincin da za su ci, sai a ba su abincin da za su ci. Na biyu, yaransu ba sa zuwa makaranta, sai a tabbata an yi musu hanya ta yaran nan za su je su yi makaranta, a ɗinka musu uniform. Sannan a duba menene suka rasa, in gona ne suke so su je, sai a tallafa musu da kayan gona. In gidajensu ne aka ƙona, a ba su block da waye-waye, a sake a farfaɗo da gidajensu. Shi yasa yanzu bayan Boko Haram, abunda mutanen arewa maso gabas suka nemi a gwamnatin tarayya a zamanin Muhammadu Buhari shine a ƙirƙiro da hukumar da za ta kula Da al'umma, shine aka kawo North East Development Commission.
da al'umma.
North East Development Commission yanzu in ka je a gefen Madagali, Michika da Borno da Yobe, za ka ga suna gina makarantu, suna gina asibitoci, suna gina kasuwanni. A don akwai kasuwanni da yawa da aka ƙona, Boko Haram ya ƙona su, ya wargazar da mutane a wajen. To yanzu North East Development Commission suna gina kasuwannin nan, ana duba 'yan kasuwan nan da suka rasa jari, a mayar musu da kuɗin jari. Yanzu in ka je ka shiga Mubi, har yanzu akwai bankunan da aka rusa da bumabumai, aka rusa bankunan din. Wasu bankuna har yanzu ba a farfaro da su ba. To kuma ka san banki idan aka rusa ta, akwai dukiyar mutane da aka rasa. A tiken Mubi, a ran da Boko Haram ta shiga Mubi, ranar Laraba ne, saboda tiken Mubi kasuwan shanu tana ci kwana biyu ne, tana ci da Talata da kuma Laraba. A ranar din shanu sama da 30,000 suka ɓata. Waɗanda suka kawo shanun nan ba su san inda sun gudu ne suka bar Akwai kuɗaɗe sama da Biliyon 10 suka ce ko biliyon 10 ne aka yi asararsu wanda a ran da aka shiga gari.
dukiyansu. Sun shiga cikin wani hali dai.
To kaga wanda ya rasa wannan abu, in ya fito daga masifa, in dai ya fita da ransa ya tsira, dole ya kamata a samu abubuwan da za a tallafa mishi.
Haka.
Abunda Majalisar Ɗinkin Duniya take so kenan. Idan kuma masifar nan ko masifar gobara ne, ko kuma yanzu da muna rainy season akwai masifa ta flooding, wato ambaliyan ruwa. Wani lokaci za ka ga ambaliya ma tana jawo ma mutane masifan da ba sa rasawa.
Ƙwarai kuwa.
Za su rasa gidajensu, za su rasa gonakinsu, za su rasa al'ummansu, saboda za su rasa abinci.
Za su rasa abincin ma.
To kaga wannan masifa ne. Kuma duk inda aka yi flooding, ambaliyan ruwa, za ka ga lokacin da ruwan nan ya tafi akwai cututtuka irin su amai da gudawa, akwai zazzaɓin cizon sauro.
Yawwa.
To irin waɗannan ne Majalisar Ɗinkin Duniya take jan hankalin gwamnatoci. Duk inda masifar na ya faɗa da mutane, sai a je kamar ambaliyan ruwa in ya faru, in ruwan ya tafi, kamin ruwan ya tafi a ɗauke su a ba su inda za su je su samu inda za su je su zauna, a ba su abinci, a ba su kayan kiwon lafiya, a kula da lafiyansu, a kula da yaransu, in makarantunsu ya abu ko a gindin bishiya a samu inda za a sake a yi continuous da classes na yara.
Karatunsu.
To irin waɗannan abubuwa ne Majalisar Ɗinkin Duniya take magana a kai, ko kuma gobara. Wani lokaci gobara yana zuwa a kasuwanni, ko kwanaki a Yola, kasuwan Yola ai ya ƙone.
To.
Wani ya rasa duk jarinsa a wajen. Za ka je za ka ga ya birkice, baya cikin hayyacinsa, wasu ma suna magana su kaɗai. To a wannan lokacin ne ya kamata a zo a ba su jari, a nuna musu su kwantar da hankalinsu, a nuna musu soyayya da ƙauna, kuma abun da suka rasa a samu dai a ɗan rage musu asara.
Haka ne. Kamar dai yadda muke ci gaba da tattaunawa a wannan shiri, bari mu ɗan shaƙata, mu ɗan huta kafin mu dawo kan Aminu mu ci gaba da abin da na san cewa akwai wasu abubuwa da suke magana da bakinka yana da cike da magana na tabbatar da kare haƙƙi tare da neman 'yanci na wasu da ake cin mutuncinsu, ba wai ma sai wajen yaƙi ko wani bala'i ba, a'a, kila saboda wani shugabanci, kamar yadda muke jin labarin gwamnan jihar Neja ya sa a tattala ma wani mari, kuma har daga baya dai ko daga baya ita gwamnatin ta fitar da takarda inda take nuna cewa mutane ne ba su fahimci yadda al'amarin ya faru da abin da ya faru ba, wato dai kamar sun yi masu mugun fassara akan abin da gwamnan ya aikata da abin da ya faru a wannan. In muka dawo sai ka ɗan tofa albarkacin bakinsa akan wannan al'amari da ma wasu al'amura da suka jibinci ƙoƙarin kare haƙƙin waɗanda suka shiga wani hali na ƙaƙanikayi, kuma da ƙoƙarin kare haƙƙinsu da tabbatar musu da yin adalci a matsalar da suka samu kansu a ciki a dalilin wani bala'i da ya faru ko kuma wani abu da ya faru wanda ya jefa su cikin wani hali na ƙunci, na ƙuncin rayuwa a rayuwarsu. Bari mu ɗan shaƙata mu dawo.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na P&B, muna muku marhabin lale da dawowa domin ci gaba da wannan shiri kamar yadda kuke kallon mu kuma kuke sauraron mu kuma kuke sauraron al'umma waɗanda suke cikin wannan majalisa suke bayyana ra'ayoyinsu da kuma yadda suke ganin wasu al'amura da suke wakana dangane da wannan rana na kare haƙƙi da ba da tallafi da taimakawa da ba da agaji da agaza ma waɗanda wani al'amari ya shafe su, musamman ma na ɓacin rai, ɓacin rai ko ma wani iri ne. A nan Najeriya, kamar yadda muka bayyana, akwai wasu abubuwa da suke faruwa waɗanda yake suke kama da wancan abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take ƙoƙarin cimmawa na tabbatar da kare haƙƙin ɗan adam Na tabbatar da ganin cewar an fidda ma an sa mutan an sa mishi ruwan sanyi ko da ya shiga cikin wani hali domin ya samu sanyi ya ci gaba da rayuwar shi kamar yadda ya saba kullum. Ban sani ba Aminu, za ka iya ba mu wani misali da wani abin da ya faru a wasu wurare a Najeriya waɗanda su ma suna buƙatar taimako na gaggawa da ɗauki ga waɗanda abin ya shafa, ko dai cin mutunci ko cin zarafi ko kuma wani abu da ya makamanci haka wanda kila ba ma yaƙi ba, a'a kila an samu wani abu akasin haka.
To kusan za mu iya cewa ƙwarbai irin wannan abubuwan yawanci idan Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo irin wannan lamari kuma ta jaddada tana son lallai a rinka samar da kariya da kula da 'yancin al'umma, wani lokacin da ganin kamar ma da Najeriya take. Saboda duk za ga irin wannan matsalolin sun yawa a Najeriya, kusan sai kamar dan Najeriya aka ware wannan ranakun.
Abubuwan su kaman To ga dai kamar yadda Malam ya faɗa ga abin da wanda yaƙi ya ciyo da batun gobara da batun wasu matsaloli da 'yan gudun hijira suka shiga da sauransu.
Na ɗaya dai
Kaga kuma duk ya shafe mu a nan Najeriya ɗin.
To kaga ka duba irin a Najeriya ne fa za ga 'yan gudun hijira wanda wata masifa ta riga ta taso su daga inda suke. Amma kuma duk da haka sai ga an samu wasu kuma 'yan ta'adda sun je sun danna musu bom a inda suke.
Eh, a ciki. Eh, ƙwarai kuwa.
Irin wannan ya sha faruwa a Najeriya. Kaga maimakon a ce sun samu ɗauki ko kuma sun samu kulawa ta jami'an tsaro ko kuma kulawa ta gwamnati, idan ka je ga irin cikin aulakancen da suke, abin sai ya baka tausayi.
Eh, eh, mm, mm,
Sai ka gama ba wai gwamnatin Najeriya, muna da gwamnatoci guda uku: akwai gwamnatin tarayya, akwai ta jiha, sannan kuma akwai ta ƙananan hukumomi.
mm,
Wani ke ya kamata ce dukkan sun haɗa hannu, kowanne ya ba da nashi gudunmawar. Dalilin da yasa kenan misali a gwamnatin tarayya muke da ita wannan NEMA, wato National Emergency Management, kuma ba da agajin gaggawa ta ƙasa.
mm, haka ne.
Sannan kuma a kowace jiha ma akwai SEMA, wato State Emergency Management Agency, ita kuma hukumar ba da agajin gaggawa ta jihohi.
Mm, haka. Mm, ya faru sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Duk dai idan irin wannan matsaloli sun taso domin su rinka ba da ɗauki. Amma wani lokacin idan irin wannan abin ya faru, ka ga kamar ma babu su ne, ko ba su da kayan aikin ne, ko ya aikin nasu yake, ko kuma ka je ka raina ma abin da suke yi, ba sa yin abin da ya dace.
Mm, mm, mm,
Sai ka ga wani abin takaici, sai ƙungiyoyin ƙasashen waje na ƙasa da ƙasa, sai ga wani lokacin masu ɗauki da ya shafi magunguna da wasu kayayyakin abinci ga su ne masu suka fi nuna agazawa da kuma nuna damuwarsu.
mm. Agazawa ɗin.
Kuma sannan take 'yancin mutane a Najeriya, za mu ga wannan abin ya zama kamar ruwan dare. Ka duba ko a kwanan nan yanzu kusan ana ta faman cece kuce da yawo da wani bidiyo da aka gani a jihar Neja, wanda yake gwamnan jihar Neja a matsayinsa na babban jami'in tsaro na jiha, wanda yake shi ne ya kamata a ce ya sa ido ya tabbatar da cewa duk wani ɗan ƙasarsa, kai duk wani ma wanda yake cikin jihar Neja a ƙarƙashinsa yake.
Mm, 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 mm. Eh, an kare ba.
Kuma ya kamata a ce ya kare mutuncinsa, ya kare haƙƙinsa, duk inda ga wani yana so ya cutar da wani kasance ya yi tsayin daka domin ga cewa ya kwata mai 'yancinsa. Sai ga abin mamaki, ana ganin shi gwamnan ma da kansa ana zargin cewa shi ya sa ɗaya daga cikin jami'ansa ya mari wani a cikin bainar mutane.
Mm, mm, haka.
Wani kaga wani abin mamaki ne, kai a matsayinka na babban jami'in tsaro na jiha kuma a ce ka sa wani jami'inka yana marin wani, wanda yake walau dai da jahili da malami da ɗan siyasa da ma wanda baya siyasa da kai ko ma wane ne a cikin jihar da a ƙarƙashin ka suke.
Mm, mm. Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma ya kamata a matsayinka na gwamna a ce haƙƙi ne ka kula da lafiyarsa, ka kula da dukiyoyinsa, ka kuma kare ma mutuncinsa.
Kuma haƙƙi ne a kansa.
To amma abin mamaki sai ga kuma gwamnan ne ke ɗauka wannan mataki. Ban san inda ya samu wata doka ko kuma in ce inda ya samu wani iko da ya bashi wannan damar har ya ɗauki wannan mataki ɗaukar doka a hannunsa ba.
Mm, mm, mm,
Na ɗaya dai shi ba ɗan sanda ba ne, ba jami'in tsaro ba ne, kuma shi ba kotu ba ne da za a ce ya yanke hukunci.
mm.
Tunda wannan mun riga mun san cewa akwai hukumomi da yake alhakinsu ne, idan wani yayi ba daidai ba su ne kamata a ce sun tuhume su.
Haka.
Amma ba wai gwamna ya amfani da matsayinsa na gwamna ya ce a ɗauki mataki irin wannan, a yanke hukunci irin wannan ba.
Mm. A yanke hukunci haka ne.
To kaga irin wannan abubuwa aiki ne wanda yake gaban ita kanta gwamnati, musamman ita kanta gwamnatin tarayya da kuma hukumomin tsaro.
Mm,
Wannan ba ƙaramin aiki ba ne a gabansu, wannan za mu ce ƙalubale ne. Ya kamata su rinka sa ido su tabbatar da cewa ana kare martabar mutane kuma sannan ana kare haƙƙinsu.
mm,
Sannan kuma batun abin da shafi ɗaukar doka a hannu, to ya kamata a ce akwai babban wato kulawa ta musamman da ake yi. Duk wanda aka samu, kowane ne mutum, ba wanda ya fi ƙarfin doka a ƙasa, sannan kuma babu wanda ya fi ƙarfin kotu, kuma babu wanda ya fi ƙarfin a tuhume, kuma babu wanda ya fi ƙarfin a hukunta shi.
mm, mm. Haka.
Da haka a rinka bin tsari da ƙa'ida, a rinka bin tsari, a rinka bin kuma abin da doka ta ce, a daina ɗaukar doka a hannu.
Haka ne. Wato kana ganin dai gwamna ya yanke hukunci da kansa.
Ni dai a nawa tunanin da cewa ni ba kotu ba ne, kuma ni ba wai jami'in tsaro ba ne mai hukunci, amma ni dai a nawa fahimtar da nawa nazarin da na yi, ina ganin gwamna ya wuce gona da iri.
Mm. Eh, ya wuce gona da iri.
Yau to ina ganin bai kamata yau wannan abu da ya faru, ya kamata gwamna ya fito ya nuna nadamar shi, sannan wannan wanda aka ci zarafin nasa shi ma a bashi haƙuri a kyautata mar.
Ya shiga shi haƙƙin wannan mutum. Mm,
Sannan kuma irin wannan abu ya kamata a kiyaye dan kada irin wannan abubuwan ya ci gaba da faruwa ko da a nan gaba.
mm. Haka ne. To Malam Aminu, kafin in je koma kan Abubakar, ka san wannan magana da ake yi, ita gwamnatin ta fito da takarda, ma'ana ta fito tana Magana dalilin da ya sa gwamna ya ɗauki wannan mataki. Shi wannan mutumin da aka sa a kwakwalla mishi mari baya cikin waɗanda aka tsara za su yi magana a wannan wurin, saboda shi ba liman ba ne, baya cikin limamai, baya cikin malamai da aka tsara za a yi wannan abin da shi. Kuma a takardan ta ita mai baiwa gwamna shawara akan harkoki irin wannan ta fito da takardan da take cewa ai har ma shi mutumin an faɗa mishi laifinsa, ya nemi gafaran gwamna. Ba ganin ya kamata wannan maganan ta tsaya nan?
To ai abin da kamar yadda na duba da cewa dai da alamun shi wannan mutum ya yi kutse, kaga ya yi shishigi. To amma shi gwamna bai kamata a ce a matsayinsa na shugaba a ce ya ɗauki wannan mataki ba. Abin da ya kamata a ce shi gwamna ya kira shi.
Bai nuna haƙuri ba dai kenan.
Yawa, gwamna ya kama abin da na ce maka ya wuce gona da iri ne. Ya kamata a ce gwamna a matsayinsa ya kira shi, ya yi mata tambayoyi nan take, ya nuna mata cewa ba haka ake yi ba, da haka ya ja gefe, ba a san ga wanda ga tsarin da yake ba shi ya kamata yi ba, ya haƙura da wannan abu. Idan muddin gwamna ya ce ma ya bari, zai bari.
Haka ne.
Ba sai gwamna ya azarbaɓi ya sa an kwakwalla man mari ba.
In kuma ya ki bari ma akwai akwai na ƙasa da gwamna wanda za su yi magana.
To ma ki bari ma shi gwamna To kaga abin takaicin ma bai kamata a ce gwamna ne. Ai duk kusan abin damuwar da a ce kamar jami'an tsaro ne da kansu suka yi suka fuski.
Ya kamata jami'an tsaron ne ma.
Sau nawa ana irin wannan yana faruwa? Za ga irin wannan abi, wasu abubuwa irin wannan abu sun kama sun fito. Kai a matsayinka na shugaba, kama ka ankara su jami'an tsaro sun yi waje da wancan mutumin, can za a je su dan kokkoya mara hankali. Wanda ke to kaga wannan ba gwamna ba ne ya sa. Kila ba maki gwamna sai dai ƙoƙarin mahanawa don gudun kada a je kuma a wuce gona da iri.
Abin ya wuce misali.
Kila ba maki wato hukuncin da ya kamata a yi a zo kuma a wuce ka'ida. To kaga irin wannan. To amma muddin gwamna ya ce a yi abu kaza, su da ma jami'an tsaron jira suke yi.
Yadda wannan bidiyon har yana cewa a ƙara mishi ma.
To ka gani?
Kaga ya yi fushi.
To kaga su da ma jira To shugaba ya ce a yi kaza, dama shugaba ana jira ma a ga alamun damuwarsa, wato masu fishi da fishin wani su ɗauki haka.
Bai kamata shugaba.
To balatara ma ya ce a yi. To kaga inda aka samu matsala kenan. To ina gani ya kamata dai a kiyaye din kamar yadda na faɗa din.
Masu mukami wannan na siyasa bai kamata a ce wannan abin ya hassala shi har ya kasa haƙuri har ya ɗauki wannan mataki ba a matsayinsa na gwamna, don gwamna ba ƙaramin mutum ba ne. In har a matsayin shi na shugaban al'umma jiha mai girma irin ta Niger da al'umma bila adadin ga faɗin ƙasa fiye da ko'ina a Najeriya, kuma a ce gwamnan wannan jiha bai iya haƙuri ya daure ya cije ya yi ta maza a matsayinsa na shugaba ba, to akwai matsala.
Ba kaɗan ba.
Malam Abubakar Bello, za ka iya ba mu wasu ƙarin misalai na irin cin zarafin al'umma tare da ganin cewa kuma ka ba da shawarar ya ne ya kamata a riƙa fuskantar irin waɗannan al'amura da suke shafan jama'a, walau ko daga shugabanni ko kuma ma dai idan wani bala'in ya auka ma ƙasan ko kuma wani abu makamancin haka ya auka ma al'umma?
To wato abun da zan fara faɗa a kan wannan al'amarin, saboda ya kamata ƙungiyoyin na kare haƙƙin ɗan adam da lauyoyi, wato na human rights lawyers, da akwai wasu ƙungiyoyin lawyer da ake kiransu wato Legal Aid Council, masu taimaka ma mutane Masu taimaka ma masu taimaka ma mutanen da ba su da ƙarfin zuwa su ɗauki ƙara su kai idan aka ci musu zarafi.
Ai na gwamnati ne ma. Wannan cibiya ce ta gwamnati, Legal Aid Council of Nigeria.
Saboda akwai mutane da yawa da ana cin zarafi su ba su san ma ina za su je ba.
Musamman mata da ƙananan yara.
Yawwa, musamman mata da ƙananan yara, musamman in ka ɗauki matsala ta auratayya. Akwai mutane da yawa da na sani, ni da kaina na san su, suna cin zarafin matansu, suna dukan matansu akan abun da bai kai wani abu ba, sai ka ga mari, sai ka ga a hana su abinci, a ɗinka musu kaya sau ɗaya a shekara, kuma bara a ba su ko da suna da ilimi za su je su yi aiki, a hana su.
Bai taka kara ba.
Akwai abubuwa da yawa da yake faruwa. Wasu matan suna haƙuri su ce ai ka je ka faɗa ga abun da mijinka ya yi, ka tona ma mijinka asiri ne. In ka tona ma mijinka asiri, kai ma ka tona ma kanka asiri.
Ƙwarai.
Akwai waɗanda suke da wannan tunanin. Akwai ma waɗanda suna rufe matsala tsakaninsu da mazansu saboda kunya, wasu saboda iyayensu, wasu saboda kal al'umma su ji. So akwai kuma waɗanda ba su san ma ina za su je ba ko za su je ba, saboda ko sun je sun gaya wa iyayensu ba za su ɗauki wani mataki ba.
Su kai ƙaran ma. Za su ce ai haƙuri ne ai.
Yawa, to ya kamata waɗannan ƙungiyoyi, musamman irin su Human Rights Watch, su Amnesty International da suke Ikirari su suna kare haƙƙin ɗan adam, sun san irin
Akwai su ma a nan Najeriya ai, kamar irin ƙungiyar WRAPA masu kare haƙƙin mata da
kuma sau da yawa a rediyo da talabijin ana magana, ana ɗaukar rahotanni inda mutane suna cin zarafin matansu. Kwanakin baya akwai matan da ta kashe mijinta saboda wai mijin yana dukanta akan abinci. Ta ce tashi hankalin da yake samu saka tashi hankalin da take samu tsakaninta da mijinta matsalar abinci ne. Har sun yi fara da mijin, har ya soka ma mijin wuta Har ta kashe shi.
Wuƙa.
To irin waɗannan abubuwa, wannan abun da ya bayyana ne muka ji.
Akwai wasu abubuwan suna ta faruwa a ɓoye.
Akwai waɗanda suke faruwa waɗanda ba ka ji ba.
Haka.
Yanzu maganan gwamnan Neja da suke magana, wannan abun da ya fita ne.
A fili aka yi ai.
A fili yawa, wanda akwai waɗanda suke cin zarafin direbobinsu.
Haka.
Direba nan da kake gani, mutum yana da direba a gidansa, sai ya rena direba, ya mai da direba shi kan ba mutum ba. Yara su rena direba, matan gida ta rena direba, kowa ya rena direba. Yara ƙanƙana waɗanda direba na ya haife su, sai kaga suna kiran shi ma direba.
To bare fa masu shara da masu wanki da guga su ji.
So, masu shara. Wata zai ƙare bara a biya su ba. A cikin Abuja akwai gidaje da yawa da ni da na sani za a zauna wata 3, wata 4 ba a biya ma'aikaci.
Saboda babu kuɗin ko saboda me?
Suna da kuɗi. Ai har kyauta suke yi.
Saboda me?
Bari in baka misali da mai gadi. Mai gadi ne yana cikin gidan ɗan siyasa. Kana ji? Yana aiki.
Kar ka faɗa mana sunan shi dai.
Baran faɗa suna ba.
Yawwa.
Yana cikin gidan ɗan siyasa, ɗan siyasa sai ya bada kyautar motoci 10. Mai gadi zai buɗe musu gate ne su fita da motoci nan, amma shi mai gadi sai dai ya ga ana ba wa mutane, amma shi bara a bashi ba.
Ba ko ɗan keke ko mashin ba a sai mishi ba.
A'a, wata wata ma hakkinsa na wata ma ba a biya shi ba.
Karewa kenan.
Eh, kuma in yayi magana za a sallame shi ne. To dole yayi haƙura, ya haƙuri ya zauna. Kaga wannan macin mutu, kuma yana da iyali, shi ma yana da yara, shi ma yana so yaransa su yi karatu, yana so matarsa ta ci abinci mai kyau, yana so su shi ma ya ji daɗi kamar da mai gida yake ji, amma bara a kula da wannan ba. To irin waɗannan abubuwa duka yana faruwa, kuma abun da Majalisar Ɗinkin Duniya take magana a kai ne, saboda ita idan aka ce hakkin ɗan adam, da mai mulkin da mabiyan duka suna da hakki, duka kuma al'umma ne, duka kuma ɗan adam ne, duka kuma suna bukatan kyautatawa. Babu wanda baya bukatan. Mai mulki, shi mai mulki ko yana minista ko yana gwamna, in gwamnati baya biyansa hakkinsa, ba su yarda ba. So nawa muna jin dambarwa a majalisar ƙasa a ce kuɗaɗen da aka ba su yayi yawa, bari a rage, su ce a bara ragu ba. A majalisar ƙasa ko budget kamin a yi, irin budget defense da ake zuwa nan, kamin a yi ma sai an ba da cin hanci da rashawa, an ba su wani kaso cikin kuɗaɗen da za a yi musu approving sannan su yarda su yi.
Amma kamar yadda ake zargi.
To amma in an kawo yanzu ka ga maganan minimum wage da ake yi, maganan mafi ƙarancin albashi, fi sabilillahi gwamnoni da suka ce ba za su iya biya 60,000 ba, in za a biya su 60,000 su gwamnoni za su yi aikin ne? Ai ba wanda zai fita ya nemi gwamna ma. To kowa yana nuna kowa yana son kansa ne.
A nan Abuja ma akwai wasu hukumomi da ma'aikatu kuma suna ƙarƙashin gwamnati ne. Muna jin labari cewa har da kafofin yaɗa labarai a ciki na gwamnati.
To ya kamata Ya kamata ƙungiyoyin duniya masu ikirari su suna kare hakkin ɗan adam su fita su wayar da al'umma kai, su dinga shiga gidajen rediyo da talabijin da jaridu suna faɗakarwa da mutane, kuma a ƙarshe su gaya wa mutane idan aka ci zarafinka ka zo ga inda za ka je, ga namban wayar da ya kamata ka kira.
Haka ne.
Saboda ko a wajajen aiki ko wajen aiki za ka gani sau da yawa ana cin zarafin mutane a wajen aiki, kuma babu inda za a je. Mutum zai yi aiki har ya gama gratuitinsa da pension sama bara a biya shi ba. In mutum ya mutu a cikin service ma, iyalansa ba za su samu kuɗinsa ba. In za a biya shi, sai an biya, sai an ba da cin hanci da rashawa, sai an ɗauka a ce a sai fayil zai Sai fayil ya yi yawo kusan wata 6, wata 7, hakkinsa bai fita ba.
Abin da ake yaƙi da shi kuma.
Wasu iyalai idan ba su da ƙarfi ma haka za su bar abun, su sai muka mun gaji mun bari. To waɗannan duka yana daga cikin cin hakkin ɗan adam, yana daga cikin cin zarafin ɗan adam, saboda hakkinsa ne, ya mutu ya bar yara ƙanana. Kai ma director da kake blocking file na, kai ma akwai ran da zaka mutu, akwai ran da zaka zama ɗan pension. Yan pension a Najeriya zaka gani mutum zai aiki shekara 30 da wani abu har ya tsufa, amma a zo a biya shi bara a biya shi ba. Duka waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da Majalisar Ɗinkin Duniya take faɗa akan cin wato cin zarafin ɗan adam. Saboda idan ka duba musamman su Western world, ba abun da suka fi karewa a wajen su irin hakkin ɗan adam.
Su ba su damu da addini ba, su ba su damu da ɓangaren da ka fita, kai ƙabila kaza, a kai baƙin fata, ai kan farin fata, in dai kan ɗan adam ne za a saya a kare maka hakki. To abun da suke nufi kenan, ya kamata a Afirka, musamman mu a Najeriya, mutane a dinga kare hakkin ɗan adam, a dinga kyautata ma mutane. In abu ya faru, in kai mai gida ne, musamman irin kamfanoni masu zaman kansu, koyaushe idan aka ce ga mafi ƙarancin albashin da za a biya, za ka ga su koya aka yi da su bara a biya ba. Kuma akwai ɓangaren hukuma a gwamnati waɗanda suke sa ido su ga kamfanoni na dole ne fa su biya mafi ƙarancin albashin da gwamnati ta ce a biya, amma kuma za a yi shiru, bara su ma fita su zagaya su duba su tambayi ma'aikatan nawa ake biyan ku ba. Haka a magana zai zo ya wuce. Kuma duka yana daga cikin abun da Majalisar Ɗinkin Duniya take nufi da kare haƙƙin ɗan adam.
Haka kuma ko a nan ma akwai ma'aikatar kula da abubuwa, wasu ma'aikatun da hukumi da suke na gwamnati ne, har yanzu wasu a cikin suna kukan an yi wajen wata 4 babu albashi.
Haka ne.
To kaga shi ma ai haƙƙi ne na jama'a, mutum yana da iyali, yana da abubuwan da zai yi, amma an danne masa haƙƙinsa saboda kawai wani a can sama ya yi babakere, ya ba da umarnin a yi kaza, an yi abin kaza ba tare kuma mutanen nan da suke kusa da shi ya kamata a ce sun jawo hankalinsa, sun nuna masa cewa wannan kuskure ne ka aje ma'aikaci wata 1, wata 2, wata 3, wata 4 kuma na gwamnati. Da ma na kila kamfani ne mai zaman kansa a ce kila baya samun riba shi yasa ya dakatar da albashi.
Ai to ai kamfani mai zaman kansa an riga an ce in kana da ma'aikatan da suka kai 50, sai kana da ma'aikatan da suka kai 50 ne dole ka biya mafi ƙarancin albashi.
Shi yasa ma a tsari da doka ba za ka kira shi albashi ba, sai dai ka kira shi wani abu kamar allowance haka ko wani abu, in dai ma'aikatan ba su kai yawan kaza ba, Ko kuma ba su yawa In kuma ba za ka iya
Ba su kai 50 ba. In kuma ka san ba za ka iya, sai ka rage su ka ɗauki waɗanda za ka iya ka biya su.
In kuma za ka, in ka kira shi albashi, to sai fa albashin ya kai wani matsayi tukuna kafin kira shi albashi.
To duka yana daga cikin abun da Majalisar Ɗinkin Duniya take
To irin waɗannan abubuwa, Malam Aminu, yana buƙatar wayar da kai, yana buƙatar faɗakarwa, yana buƙatar jawo hankali. Da su kansu hukumomi masu madafun mulki ya kamata a ce sun san irin haƙƙin da ya dame su ga irin waɗanda kamar misali bala'in Boko Haram, bala'in yan kidnapping da sauran wasu abubuwa makamancin haka, da kuma bala'i irin na shugabanci na mutum ya amfani da matsayinsa domin ya musguna ma wani ko ya tuza wani ko ya ci mutuncin wani da sauransu. Kaga da kuma irin waɗanda za a tauye musu haƙƙinsu a matsayin su ma'aikata, musamman ma waɗanda suke aiki a ma'aikatu da hukumomin gwamnati, a tauye musu haƙƙinsu, a ƙi ba su wani allowance ko kuma albashinsu ko kuma wani makamancin haka, ko kuma mata cikin iyali da za a ci mutuncin iyali, a ci mutuncin yara da mata wanda su suka fi shiga duk bala'in da ya faru. Za a ga cewa mata ne suka fi shiga cikin wannan ƙangi na wahala. Wani irin mataki ne ka ga ya kamata a amfani da kafofin yaɗa labarai domin wayar da kan jama'a, ilmantar da jama'a, faɗakar da jama'a su ma san haƙƙinsu, su kuma hukumi su san haƙƙin da ya rataya a kansu domin su ɗauki matakan taimakawa domin cimma wani manufa na wannan rana da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe?
To gwara bai hisa wani lokacin da wasu zaka sukan soki wato hukumar nan ta kare haƙƙin ɗan adam. Wani lokacin za da cewa wani lokacin za ga aikin nasu yakan wuce gona da iri, amma kuma duk da haka su ma suna da muhimmanci. Dan za ga cewa duk wani abin da ya shafi a kare haƙƙin ɗan adam ɗin al'umma ko kuma a ji a zaƙulo wasu cin zarafi da aka yi domin a ga cewa an bi kadin abin, za ga cewa su ne suka ba da ƙarfi a wannan ɓangaren. Wani lokacin ma zai ga sukan yi baƙin jini a wajen mutane, sai a ganin kamar wasu abin da suke yi kamar ya saba ma addini, wasu abubuwan da ake kamar ya saba ma al'ada, wasu abubuwan da suke yi kamar ba haka ya kamata su yi ba. Amma ta wani ɓangare da cewa wani abin da suke yi din za a ga misali a ce abin da ya shafi yaƙi ko kuma da abin da ya ɗan ta'adda, kaga suna ƙoƙarin su ba ɗan ta'adda kariya. To kaga ta nan dole ne a ga laifin su ta wannan ɓangaren, saboda ɗan ta'adda an san cewa ba mutumin kirki ba ne, saboda a ta'addanci yake, dan an bai shi wato hin bai kamata a ce an bai ba saboda irin fitinar da zai iya kawo a cikin ƙasa. To amma su wannan hukumi za ga wani lokacin ɗan ta'addan ma suna ƙoƙari su kame kariya, ko yaƙi sai ga cewa sukan tsaya su ce lalle an wuce gwara, an yi amfani da wasu makamai da suka wuce ka'ida, ko kuma su tunanin, ko kuma lokacin da sun ce suna magana cewa sojoji sun je sun danna haƙƙin wasu al'umma daban. To irin wannan, amma kuma akwai guran da zaka cewa suna da matuƙar muhimmanci, domin duk inda suka samu labarin cewa an je an danna haƙƙin wani mutum, walau dai ko abin da ya shafi auratayya ne, ko miji da mata, miji ya danna haƙƙin matarsa ko mata danna haƙƙin mijinta, za ga sukan tsaya sai sun ga cewa an fito da kowa haƙƙinsa. Idan kuma suka ga an je an tauye haƙƙin yara, kai ko hatta na wannan Niger ɗin da wannan da ya faru, kana nan sai ka da abin da ya kanta wannan wato hukuma ƙara haƙƙin ɗan adam za ta yi a kai. To kaga suna buƙatan cewa su ma a ƙara musu ƙarfi kuma a ƙara ba su haɗin kai da goyon baya. Inda ga cewa suna yin kuskure, sai a rinka fito ana nuna musu cewa nan fa akwai kuskure, ku gyara. Inda kuma ga cewa suna yin daidai, a taimake su kan aikin da suke yi. Malam Abubakar ya yi magana masu matuƙar muhimmanci, inda nan bisa irin yanayin da ka kasa abubuwan, sai ka ga za ka fahimci cewa batun kare haƙƙin ɗan adam ɗin nan ba wai ɓangare ba ne, kusan ko ina hatta zamantakewar mu akwai. Tsakanin miji da mata ana samun irin wannan matsalolin cin zarafi da kuma buƙatar ganin cewa an gyara akan abin da shafi ma'aikata, akan kuma wanda yake ma tare da ma'aikatan suke aiki a ƙarƙashin sa, akwai irin wannan. Kai hatta yadda zaka dinga mu'amala ma da ma'aikacinka, tunda ai ba bawanka ba ne ba. Yau dai dan ka ɗauki mutum yana aiki a ƙarƙashin ka, yana maka aiki, ba wai ka fi shi ba ne. Ka gane? Sai idan ka fi tsoron Allah, tana iya ma kila shi ya fi kan a gurin Allah, kai baka ma sani ba. Amma kai saboda kai kana ganin kai kana da kuɗi, kake biyan shi haƙuwa, kake biyan albashi, sai ka ɗauke shi ba kowa ba ne ba. Ba na manta akwai wani abu da ya taɓa faruwa. Akwai wata mata babba, wani babban mutum ne, tana da ma'aikata a ƙarƙashin ta. Sai ran nan sai wata ƙawarta ta zo, sai take magana cewa da Allah a je a kira mata, ta ce a je a kira mata mai guga. Shikenan ita wannan kawai take tambayar ce, a mai guga, wannan bayar da kana aiki tare da shekara da shekaru, ce to ya ba za ki kira sunan shi, kike faɗi sunan shi ba, kice mai guga? Ta ce ha ba ita ce da wannan lokacin ma'aikaci ta riƙe sunansa. Ai ta mai guga kawai mai guga, mai gadi kawai mai gadi, sunan mai gadi, direba sunan shi direba, kowanne abin da yake yi mata kawai sunansa kenan. Ba ta da lokacin da ta tsaya ta riƙe sunayensu, ita ba abin da ya dame. To kaga irin wannan abubuwa ne wanda ke duk mutum aka ce kana aiki aka ce da wannan suna za ka kira, kai ma za ka daga cewa ko da dai baka fito ka nuna damuwarka ba, amma ba za ka ji daɗi ba. Amma yau aka ce maka Malam Abdullahi, ko da wanki da guga kake a gida, me kuka ce maka mai wanki, amma ka ce maka Malam Abdullahi, za ka ji daɗi. Kaga dai an karrama ka. To da irin wannan abubuwa ne da yawa nake ya kamata a ce malamanmu na addinin Musulunci da kuma na Kirista ya kamata a koda su dinga ƙoƙarin wayar da kan al'umma, wayar da kansu masu su ƙara ƙarfi akan abin da suke yi, domin a fahimci cewa kowane ɗan adam yana da muhimmanci, kuma kowane ɗan adam yana tasiri, kuma kowane yana da kimarsa, kuma kowane yana da buƙatar a ga cewa an kare martabarsa. To da irin wannan abubuwa idan kasance kuma gwamnati ta ma tana iya nata, malaman su ma suna iya nasu, sannan hukumomin da aka ɗora alhakin irin wannan ayyukan su ma suna yi, sannan mu ma kanmu al'umma muna ƙoƙarin kyautatawa kanmu wato zato da kuma kyautatawa mu'amalar mu, to za ga irin wannan abubuwan Allah da an samu sauƙin su.
Amma to ga lokacin an ɗan zo da ana so Malam Abubakar Bello ya ɗan tofa albarkacin bakinsa, musamman ma da yake mun zo fannin faɗakarwa da ilmantarwa. To amma kuma lokacin yana hararar mu, kuma nan za mu dasa aya. Don haka muke cewa Malam Aminu Ɗahiru, muna godiya da zuwanka wannan majalisa da kuma gudunmawar da ka bayar.
To madalla.
Sai kuma Abubakar Bello wanda yake ya ba da gagarumar gudunmawa cikin shirin. Muna fata wannan zai taimaka waɗanda abin ya shafa su ɗauki mataki na yin gyara, in ma kuskure suke su ɗauki mataki don gyara, saboda wannan shawarwari suna da amfani. Malam Abubakar Bello, muna godiya ƙwarai.
To madalla, na gode.
A madadin hukumar gidan talabijin na PNB, wato Politics and Business, da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewar a tsumaye mu gobe idan Allah ya kai mu.